Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. Kwana 2 ban yi bidiyo ba saboda yanayin wani uzuri ne da ya same ni. Ina yi wa kowa fatan alheri, sannan ina ba wa kowa haƙuri na rashin kawo muku shirye-shirye. To, darasin yau akan zan yi magana ne akan wani bawan Allah da ya min tambaya kamar haka. Yake cewa, "Dan Allah Mahadi Tech, ta yaya mutum zai samu subscribers 1000 cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba?" To, kamar yadda nake bayani a koda yaushe, YouTube harka haƙuri ce. Amma me akwai wasu sirrika da ya kamata a ce mutane suna fahimtar sa wajen samun subscribers. Kamar yadda na faɗa, abu na farko ya zama da kan cewa kana saka abu mai ma'ana. To, duk mutumin da ya zo zai ce zai tsaya akan channel ɗinka, zai dinka sauraron duk abin da zaka dinka sawa akan wannan channel ɗin taka. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma akwai consistency na saka bidiyo, ma'ana ka dinka yawan saka bidiyo akan channel ɗinka. Yau ka saka, gobe ka sa, in ba kama da lokaci, idan ka sa yau, gobe baka sa ba, jibi ka saka, haka dai kai ya zama na channel ɗinka ba za ka yi uploading bidiyo ba sai bayan wata ɗaya, wata 2. To, duk lokacin da aka ce kana da bidiyoyi da yawa a cikin YouTube, duk wanda ya shigo channel ɗinka zai dinka ganin kayanka da yawa suna yawo a cikin YouTube. Wani zai je wani a ƙasa kaza, wani zai je wani a ƙasa kaza. Amma idan ya kasance baka da bidiyo da yawa, idan bidiyon ka ya tashi tafiya wani gurin, zai zama na kan cewa yana zuwa gurin mutane kalilan ne. Amma sai yau ka tashi, a misali kana da channel ɗinka, kana da bidiyo kamar misali guda 100 a ciki, to za ka dinka ganin yawan subscribers ɗinka zai fi a ce yana da yawa fiye da wanda yake da subscribers, wanda yake da bidiyo biyu zuwa uku. Za ka ga samun subscribers ɗinka daban ne da nashi, saboda a cikin kayayyakinka guda 100 zai zama da kan cewa duk mutumin da ya shigo, idan bai wannan abin bai masa ba, wannan zai masa. Shi kuma wanda ba shi da bidiyo da yawa a cikin channel ɗinsa, takamaimai misali yana da bidiyo guda biyu, sai aka shigo, ana shigowa duka ma an san menene akan channel ɗin tasa. To, kaga kan cewa kenan a cikin channel ɗinka za ma ka'ide duk an ga menene ma kake da shi, ba wani abu ba ne da kai da yawa wanda har zai iya jawo hankalin mutane. To amma me idan kai bidiyo da yawa akan channel ɗinka, zai zama na kan cewa abubuwan cikin channel ɗinka, idan wannan bai masa ba, wannan zai masa. To, wannan abin yana daga cikin abin da yake kawo traffic a YouTube, ya dinka kawo maka subscribers, mutane suna ta samun bidiyoyinka. Idan ana kallon bidiyoyinka da yawa, zai zamana zaka ga ana yawan subscribing din channel ɗinka. Amma kai ya zamana ka ce wai ka buɗe channel yau, ka buɗe ta, wai kuma kana so wai ka samu subscribers a take, ba zai yiwu ba. Komai dan a hankali ne. Idan ya kasance ka saka kaya akan channel ɗinka, akwai lokacin da zaka ga ka saka bidiyo akan channel ɗinka. Farkon buɗe channel ɗinka, za ga idan ka saka bidiyo, sai ka ga mutum ma kwata-kwata wasu ba sa kallon bidiyon ka. Sai yau ka ga an ce maka gashi nan yau ka samu biyu guda ɗaya, mutum ɗaya ya kalli bidiyon ka. Gobe ka ƙara sa bidiyo, sai ka ga mutum uku sun kalla. Kaga idan ka tsaya kai tunani, zaka ga kan cewa to ai kenan tunda da ina sawa bana samun mutane, yanzu kuma ina samu ana kallo, har yana kaiwa mutane fiye da na baya. Kaga kan cewa kenan abin da kake ya fara bada ma'ana. Sai ka zo kana saka bidiyo kana samun views guda uku, sai ka zo kuma kana samun views guda 10. To a cikin mu wasu a wannan rashin haƙurin nasu a nan gurin komai yake guduwa. Tunda kamar yadda na faɗa baya baka samu, sai kuma ka zo kana sawa kana samun 10, 5, 20, 30, 40. To ai kaga kan cewa ko a menene, duk wanda ya zo ya gani zai ce ma a wannan abin da wane yake yi, to gaskiya fa ya fara tafiya inda ake so, saboda ga wasu mutane suna kallon sa, mutane da dama suna kallon kayansa. Lokacin da muka fara saka bidiyo a YouTube a wannan channel ɗin tawa ta Mahadi Tech, idan na saka bidiyo sai na duba na gani ba wanda ya kalla, ba wanda yake kalla. Amma me da na dage ina ta yin haƙuri, ina ta saka bidiyo, ina ta yin haƙuri, ina ta saka bidiyo, to sai ya kasance sai ga shi yau Allah ya sa mun kai subscribers 33,000 a wannan channel ɗin tamu, zuwa ma 34. Amma me yanzu yawan kayan mu ya kusan kaiwa videos 500. Dan a rana wani lokacin sai samu subscribers 200, 150, 200, irin wannan abun. To har ya kai da kan cewa mun gano kan cewa eh, wannan abin namu yana tafiya. To abin da zaka duk wani mai YouTube channel da ya san ya buɗe ta, yayi haƙuri da duk ƙarancin abin da yake samu, duk views ɗin da yake samu. Sai kana ta sa bidiyo, zaka ga ana ta kallo a hankali a hankali har zaka kai inda kake so ka kai. Kakka karaya. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan faɗa muku shine, da Allah duk wanda ya san yana yin YouTube ta kan cewa a matsayin yana so ya amfani da ita wajen cin abinci, ba wai iyaka ƙoƙarin saka kayan ba ne, ya kasance kana yin addu'a. Saboda gaskiya idan har ka sami YouTube an fara biyan ka, to at least ko yaya ne ma dai zaka dinga rufa kanka asiri. Ya zama na kana da haƙuri, kana yin addu'a kuma. To wannan shine abin da zai sa ka ka cimma nasara a duk harkar da kake yi akan YouTube. Ba ma YouTube ba, harkoki duka na rayuwa ma duk haka take. To ina fatan kun ji daɗin abin da na faɗa muku. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan wannan tashar tawa, da Allah ka danna masa subscribe, sannan kuma idan na yi kuskure ku gafarce ni. Nagode.